Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ni a cikin wannan shata mai suna Kaji TV. Darasin mu a yau zai nuna mana yadda ma'aikatan First Bank ke ba da sanarwa kan cewa duk wani mai amfani da application na First Bank ko kuma mai amfani da First Bank wajen yin transfer a waya, suna shawartar shi akan cewa akalla a cikin wata 3 ya yi ƙoƙari ya canza pin ɗin shi so guda. Don haka da waɗanda ba san yadda za ku canza wannan pin ba, za ku iya bibiya ta a cikin wannan channel na mai albarka mai suna Kaji Top TV domin ganin yadda za ka canza wannan pin naka na transfer. Da waɗanda kuma suka iya kuma, za ka iya ci gaba da canza pin ɗin duk bayan wata 3 akalla kamar da suka umarni akan wannan. Kada mu manta mu rinƙa bin umarnin su akan wasu al'amuran da suka kawo muna, yana suna kawowa ne domin ci gaban mu, sannan kuma domin kare kanmu daga shirin mayaudara ko in ce azzalumai. Don haka na ku Nuhu Shehu ke muku fatan alkhairi a daidai lokaci. Ku biyo ni a cikin wannan channel namu domin ganin wannan yadda za ka canza wannan pin naka na transfer a daidai lokaci. Mun gode.
A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, yadda za ka yi ka canza pin ɗinka na transfer, wato na application ɗinka na First Bank. Da farko dai ana buƙatar ka buɗe application ɗinka kamar haka. Kana buɗe shi sai ka sa pin ɗinka da ake amfani da shi, wato wajen buɗe wannan application na First Bank, ko in ce wanda ake amfani da shi wurin transfer. Misali, kana sa pin kamar da kuka ga shi, na sa pin ɗina guda biyar wanda nake amfani da shi wurin transfer kuma nake amfani da shi wajen buɗe application. Kana sawa sai ka danna send. Kana danna send za ta kai ka mataki na gaba a daidai wannan lokaci. To wannan matakin da ta kawo ka, idan muka la'akari sati ɗaya da na wuce zuwa wannan lokaci, kowane mutum idan ya buɗe application zai ga wannan sanarwa, wato inda suke umartar mu mu canza pin ɗinmu a so ɗaya a kowane wata 3. Misali, ga shi nan ta rubuta mana "How to change MPIN on First Mobile". Idan mun ka dawo ƙasa kuma ga shi ta rubuta mana "First Mobile MPIN is a 5 digit PIN for accessing the app. All users are advised to change this PIN regularly, at least one in 3 months." Wato ga sanarwar nan sun nuna cewa wato mu rinƙa canza pin ɗinmu na application aƙalla sau guda a cikin watanni guda 3. Don haka idan mun kai la'akari muka gani, ga shi nan sun rubuto mana matakan da ya dace a ce mun bi domin canza wannan pin namu na transfer. Misali, ga shi nan "Step to change MPIN. Number one, open First Mobile, swipe left to locate help contact us menu on the app. Number two, select forget MPIN. Number three, enter answer to secret question. Number four, enter new PIN. Number five, confirm new PIN. Number six, select save to complete the process." Idan mun ka diba wannan application da suka yi amfani da shi wurin yi mana bayani akan yadda za mu canzawa, tsohon application ne. Don haka da waɗanda ke amfani da tsohon application za su iya bin wannan matakai domin canza wannan MPIN, da kuma waɗanda suke amfani da sabon application, to zan yi muku bayani za ku amfani da sabon application ɗinku na First Mobile wurin canza wannan MPIN. Da kuma wanda ke amfani da tsoho, yana da kyau gaskiya ka canza ka dawo da shi sabo, saboda wannan sabon ya fi wancan tsoho inganci kuma da tsaro. To a daidai wannan lokaci idan ka tabbatar na wannan sai ka danna continue ga can a sama domin ka kai mataki na gaba. Mataki na gaba gashi nan ta kawo muna, ta buɗe muna wato application ɗinmu domin mu ci gaba da amfani da shi. Misali, idan muka duba can sama ga nan wani arrow na yi inda kara uku, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi za ta kai ka wani mataki na daban. Misali, gashi nan ta kama wannan mataki. Idan muka duba nan ƙasa inda an rubuta account setting, wato sai ka shiga nan account setting. Kana shiga nan za ta kai ka mataki na gaba. Mataki na gaba gashi nan can sama inda kuka na yi arrow ɗin ta samu na change MPIN, wato sai ka canza change MPIN. Wato wannan bayani na sabon application ne. Don haka idan ka san application ka tsoho ne, kana iya updating ɗin shi ko kuma ka lodo sabo domin ka cigaba amfani da shi. Idan ka sa change MPIN za ka kai ka mataki na gaba. Gashi nan ta sama current, new, confirm. Wato a wani lokaci nan current, wannan pin naka da kake amfani da shi, shi za ka sa a daidai wannan lokaci guda biyar. Misali, gashi nan na sa pin ɗina wato guda biyar wanda nake amfani da shi, wanda ni amfani da shi wurin buɗe application a daidai wannan lokaci.
To kana sawa sai ka taho new PIN, misali kamar haka, gashi nan new PIN ɗinka. Yanzu sai ka tanadi PIN ɗin da kake son ka yi amfani da shi guda biyar ɗin, wato wanda kake son ka canza kenan. Don haka ina shawartar mu akan cewa mu sa PIN wanda muke iya riƙewa, sannan kada mu sa PIN mai sauƙin ganewa. Don haka sai ka sa PIN ɗin da kake buƙata ka sa hannun guda biyar. Idan ka sa wani PIN guda biyar wurin new, sai ka dawo wurin confirming, wato ka sa confirm ɗin shi, wato ka sake sa shi kenan. A taƙaice kai confirm ɗin shi. Misali gashi nan na confirm ɗin shi, na sake sa shi, wato wannan sabon PIN da nake so na canza. Kana kammalawa sai ka danna submit. Ga yanan ƙasa an sa submit. Da yanka submit, idan wannan abin ya yi, za ta kai ka wannan mataki, ka ga kawai ta dawo ma wannan fuska. To da zarar ta dawo wannan fuska, shi kenan wannan abin ya riga ya yi, canza PIN ya riga ya yi. Don haka sai ka sa wannan PIN ka yi login ka gani zai buɗe. Yana buɗewa shi kenan ka huta, ka riga ka canza PIN ɗinka, wato na wannan application ko in ce na transfer ɗinka, wato na First Mobile application. Don haka wannan shine taƙaitaccen bayani da za ka canza PIN ɗinka na First Mobile application. Ku tare ni bidiyo na gaba, zai muku bayani da za ka canza PIN ɗin da ƙaramar wayarka, saboda ba kowa ke amfani da wannan application wurin transfer ba. Amma sau da yawa mutane 100% suna amfani da wato wayar su wurin yin transfer. Don haka insha Allahu a bidiyo na gabata zai muku bayani yadda za ka canza wannan PIN naka na transfer a ƙaramar wayar ka ma ba sai ka amfani da application ba. Don haka ku ci gaba da subscribing akan wannan channel namu, wato mai suna Kajiji Top TV, domin ganin yadda za ka canza wannan PIN naka, wato na transfer da ƙaramar wayarka. Na gode daga naku Nuhu Shehu Kajiji.